Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barka da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a yau ma dai muna ɗauke da babban sirri wanda ake ce masa sanadarin ma'aurata. Wani sanadari ne kaɗai ma'aurata suke sanin fa'idarsa, wanda bai aure ba ba zai sani ba. Shi wannan wani sanadari ne mai matuƙar albarkar gaske da aka yi masa laƙabi da sinadarin ma'aurata, kuma yana jimawa a jiki, ma'ana a jikin ma'aurata ɗin yana musu aiki, yana kuma ƙara kuzari, yana ƙara wa mace martaba a wajen mijinta, ta yadda mijinta zai riƙa martaba ta, zai riƙa hura mata kai saboda shi ya san me yake ji a jikinta. Da haka shi wannan sirri ɗin, ya za a yi a haɗa shi har ya zama na amfaninsa ya kai yadda aka kira shi da suna, ma'ana sirrin ma'aurata? To, na farko za ki nemo fure amma na zogale, sannan sai ki nemo zanjabil, ma'ana citta. Idan kika nemo, sai kuma ki nemo habba, garin habba, sannan sai ki nemo garin raihan. Waɗannan abubuwa ƙwara huɗu su za ki nemo, sai ki wato ainihin daka su guri ɗaya, su daku sosai, dakuwar ya kyau sosai, su daku. Sai ki rinka ɗiban ƙaramin cokali kina haɗawa da zuma safe da yamma kina amfani da shi. In Allah ya yarda, za ki ga yadda martabarki za ta dawo, za ki ga yadda mijinki zai ji ki, za ki ga yadda fuskarsa za ta sauya miki, za ki ga farin ciki, za ki ga annashuwa a zamantakewar rayuwarki da mijinki. Amma wannan sirrin mata masu aure kawai za su iya yin shi, sai kuma wacce take aurenta yana gab da za a yi shi, saboda ta je gidanta a shirye, ta je gidanta a yanayi na yadda mijinta idan ya ji ta, to fa ba zai yi tunani ko kuma wani abu ya shigo ƙwaƙwalwarsa ma na wata mace ma in ba ita ba, saboda ta gama karɓe shi. A nan ne ya san cewar lalle haƙiƙa ya yi aure. Wannan sirrin muna ba da shi ne gare ku domin gyara mu'amala ta zamantakewar gida tsakanin miji da mata, domin lafiya ta zamantakewar miji da mata shine gamsar da juna da kuma sama juna nishaɗi da kuma ni'ima da take cikin auratayya ɗin. Idan wannan shine farkon zuwanki ko zuwanka wannan channel, domin samun shirye-shiryenmu a koda yaushe, kada ka manta yin subscribe, ka kuma danna alamar ƙararrawar sanarwa, ki kuma danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci da zarar mun ɗora shi. A nan nake ce da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.